Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, al'umman mutanen duniya, mune muku fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Barkanmu da dawowa a cikin wannan karatu namu, episode 4, number 4 kenan. Muna cikin karatu na huɗu a cikin karatun hisabi da izinin Allah, muna cikin karatu na huɗu kenan. Insha Allah ta'ala darasi na huɗu kenan. A yau mun zo da bambance-bambance da muka ce idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, ku shiga YouTube channel na mai suna Suraj Umar TV, a danna mana subscribing, alamar kararrawa, a mana liking. Daga lokacin da muka yi wani sabon karatu zai zo gare ka, ko wani jalabi ko wani dafa'i ko wani karatu, insha Allah zai zo gare ka. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yau mun zo akan wani karatu, bambance-bambance tsakanin masharik da magarib. Ɓangaren wato masharik, gabas kenan, nan da ga an sa gabas, masharik kenan. Ɓangaren masharik nan inda muke kenan, a nan ɗin nan inda muke shine ɓangaren masharik. Magarib kuma kamar yamma da mu kenan, za mu ce kamar yamma da mu kenan haka. To akwai bambanci tsakanin baƙaƙe wasu guda shida wanda aka samu saɓani tsakanin masharik da magarib, amma ba saɓani ba ne. Saɓanin kuwa shine za mu zo mu bambance. Idan adadi za ka ɗauka, to za mu karanto. A masharik sadi 90 yake ɗauka, a magarib 60 yake ɗauka. A masharik radi 800 yake ɗauka, a magarib 90 yake ɗauka. A magarib, gabas kenan, sun 60 yake ɗauka, sannan wato a magarib 300 yake ɗauka. A masharik zamula hannu 900 yake ɗauka, a magarib 800 yake ɗauka. A masharik gambaki ko gallakafa 1000 take ɗauka, wato a magarib 900 take ɗauka. A masharik shin mai ruwa 300 yake ɗauka, a masharik wato a magarib 1000 yake ɗauka. To bambanci tsakanin waɗannan baƙaƙe, malaman suka ce idan aya ta Alƙur'ani za ka ɗauko, ko wani sunan Allah za ka yi wurdinsa, ko wani aya za ka ɗauko ta Alƙur'ani ka buge adadinta, in dai wurdi za ka yi, to za ka ɗauki wato ɓangaren magarib ne. Yanzu wata aya za ka ɗauka sai ka ci karo da sun, to 60 za ka bashi. Aya za ka ɗauka za ka yi wurdinta, za ka buga ta kai wurdinta, sai ka ci karo da radi, wato 90 za ka bashi. Idan ka ci karo da sun, 300 za ka bashi. In ka ci karo da zamula hannu, 800 za ka bashi. In ka ci karo da gambaki, 900 za ka bashi. In ka ci karo da sun shin mai ruwa, 1000 za ka bata. Idan ka ci karo da shi kenan, in dai akan bugu ne. Idan bugu ne, wannan layin za ka yi aiki da shi. In bugu ne, wannan adadin za ka ɗauka. Kowane baƙi wannan adadin za ka bai, duk wannan gani. Idan hukunci ne, aure ne, galib wal magalib ne, ɓangaren rinjaye kenan. Ɓangaren hukunci ne tsakanin aure, mace ce mai ciki, me za ta haifa, namiji ne ko mace ɗan, sannan waye ya sata, ɓangaren tafiya, ɓangaren ma'ana samun abu, a bincike ga baki ɗaya na rayuwa ko ma na menene, in dai bincike ne, hukunci ake so a yi, wannan layin za ka ɗauka kai aiki da shi. Wannan baƙaƙen duk inda ka ci karo da su, yanzu idan za ka sa sunan mace ko sunan namiji ka yi hukunci da shi, in ka tadda sun 90 za ka bashi. In za ka yi hukunci ko za ka yi galibul magalib ko za ka yi wani abu, in dai hukunci za ka yi ba wurdi za ka yi ba, ka tadda radi 800 za ka bashi. In ka tadda sun 60 za ka bata. In ka tadda zamula hannu 900 za ka bashi. In ka tadda gambaki 1000 za ka bashi. In ka tadda shin mai ruwa 300 za ka bata. Wannan shine bambance bambance. Duk wanda ka ɗauka babu saɓani. A nan ake samun saɓani, ka ga wani ya ce to ni na gabas zan yi aiki ne ko ne ma a'a. To ka ji bambancin. Idan wurdi za ka yi, za ka yi aiki da wannan. Idan hukunci za ka yi, za ka aiki da wannan adadin. Wannan shine bambance bambancen. Allah ya samu dace, Allah ya ba mu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna mana wato a shiga YouTube channel namu, a searching Suraj Umar TV, za a ga alamar ƙararrawa, a danna. Insha Allah kowa zai fahimci karatu da izinin Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.